Kamar kullum, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar kullum yadda muke gabatarwa a cikin shirin namu na a wayar da kai ga al'umma, abinda tashar MIS TV take kawo muku tare da haɗin gwiwar MIS Marital and Parental Counseling Organization. Wato wannan ƙungiya ce wacce take wayar da kan al'umma, maza da mata, iyaye, 'yan mata da samari, akan yaya za a zauna da rayuwa, ya za a gyara al'amuran da suka taru suka dagule mana. To a wannan fili namu na yau mun yi babban kamu, domin wannan tasha bata bar yara a baya ba. Kowa tana harka da shi domin samu ta san menene matsalolin da al'umma suke ciki, sai a san yadda za a yi a gyara. Amma a yanzu wannan shirin namu na yau mun ɗauko yaro wanda za mu ji me ya sani game da tsafta, domin maudu'in tsafta maudu'i ne babba wanda za a tattauna a ciki don sanin me al'umma ya kamata ta gyara don kiyaye shigan cututtuka cikin yara, manya, maza da mata. To a wannan fili namu gashi nan mun yi babban kamu, wato za ku ji sunan shi daga bakin shi, kuma sannan daga nan za mu ji menene tsafta a tattare da shi. Amma da farko, bawan Allah, mai sunanka?
Idris Tanko.
Idris Tanko, ko ba haka ba? To muna godiya da shiganka cikin wannan shiri mai albarka. Na gode. To yanzu muna so mu ji menene ka fahimta da wannan kalma da ake kiranta tsafta.
Mamanka ta ringa tsaftace ka, ta tsaftace gidanka, ta ringa gyara ka, ta maka wanka, ta shirya ka. Ta shirya ka ka tafi school da akan lokaci. Ta shirya ka ka tafi Islam akan lokaci.
Akan lokaci.
Ta shirya ka ka tafi lesson akan lokaci.
Duk akan lokaci. To shine abin da ka fahimta da tsafta? To shi kenan. To muna godiya. To kana ganin tun da ka ambato yadda za a riƙa tsaftace ka, ce a tsaftace ka, ka dinga tafiya lesson akan lokaci, madarasa akan lokaci, school akan lokaci, ko ba haka ba? Kuma ka ce a dinga tsaftace gida. To yanzu idan na ɗauki gida tukunna, kafin ka shirya ka tafi school, ai zaman gida tukunna mutum yake yi, ko ba haka ba? To idan mutum ya ce zai zauna zaman gida, gaya min yaya ya kamata a ce gidan nan ya zauna da tsafta, me ya kamata a yi a cikin gida a gyara tsaftan cikin gida?
In kayanka na waje, ka ringa ɗagawa ka shigar da shi ɗaki. In mai datti ne, ka sa a basket ɗinku.
Ka sa a basket ɗin, wato kwandon tara kayan wanki kenan. Ok. Sai a ta tara shi, a ta tara shi har sai ya yi tsutsa tukunna, ba za a wanke ba?
A'a, in ya taru sai a wanke, sai a wanke.
Ok. Lallai kuwa wannan gaskiya na ji daɗi. To a lokacin da aka ce za a shirya ka ka tafi makaranta, me abin da ya kamata a maka?
A dafa abinci, a sa a kula, a ba mu mu tafi da shi.
Kawai a ba ku ku tafi da shi, ku je ku ci hatsi kawai. Kar a maka wanka, kar a gyara ka, kar a goge maka kaya, kawai in dai aka riga aka dafa maka abinci shikenan, kawai sai a ce to maza gashi Alhaji Tanko ka tafi, Alhaji Idris Tanko, ko ka ce sunanka Tanko Idris? Ai Idris Tanko. Eh? To kawai sai a shirya ka sai ka tafi makaranta, kar a maka wanka, kar a sa maka kaya clean, wankakke?
A su mun wanka, a sa mana kaya wanke, a goge. In an tashi wuri kuma sai in ka ci abinci ka dawo aji ka yi karatu sosai, ka yi rubutu.
Ka yi rubutu a matsayin assignment ɗin da aka baka kenan. To masha Allah, la quwwata illa billah. Na gode. Kamar yadda masu kallon mu da sauraron mu suka ga, mun tattauna da Idris Tanko, yaro ne matashi wanda kwata-kwata shekarunsa bai wuce shekarar shi 7 ba. Muka tattauna da shi game da tsafta, kuma mutane za ku sha mamaki akan abin da bawan Allah nan ya faɗa game da tsafta ko wani babban iyakaci. To in dai haka ne, za mu kira wannan maudu'i namu, ko mu ce wannan shine ƙarshen wannan shiri namu. Ku biyo mu a shiri na gaba in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh.